Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Sahab Technology. Kamar kullum, sana Masabi Yakuf. Da suna mu ne zan koya muku yadda za ku hau WhatsApp, misali ku chatting ba tare da an san kun hau ba. Misali, akwai mutumin da yake so ya hau WhatsApp, baya so ya san wannan ya hau. Sannan kuma to a cikin wannan darasi za ka iya zuwa ka buɗe saƙon mutum ka karanta ba tare da ya san ka karanta din ba. Misali, a ce saƙo ne aka turo maka, kake so ka buɗe shi ka karanta, amma baka so wanda ya turo maka din ya gane cewa ka buɗe saƙon ka karanta. To a cikin wannan bidiyo, insha Allah, duk zan koya muku yadda ake wannan abubuwa.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Wani hanyoyi zaka bi idan kana so kai wannan aiki? Farkon abin da kamata shine zaka taɓa menu ɗin wayarka kamar haka. Bacin ka taɓa menu ɗin wayarka, sai ka sako ƙasa a hankali. Bayan ka sako ƙasa a hankali, wannan shine Play Store ɗin wayarka. Kowa ya san Play Store, ba na tsaya na masa dogon bayani akai ba. Sai ka taɓa Play Store kamar haka. Bayan Play Store ya buɗe maka, sai ka zo sama, ga wani guda aka ce "Search for game and application", sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka rubuta Unseen, wannan kallo ko no last seen. Kun gan shi nan ko? Kamar da na rubuta haka nan, to gashi nan ma ƙara sama nan ƙasa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, zai yi searching. To wannan na farko ɗin ba shi muke nema ba, sai ka sauka ƙasa a hankali. Wannan mai hoton idon, kun gan shi nan ko? Gashi nan shine mai hoton ido ɗin nan, gashi nan 6.7 megabyte. Wannan mai hoton idon shi zaka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to daman ni ban yi install ɗinsa akan wayata ba, saboda idan ka install ɗinsa akan waya, wasu mutanen sai suna ganin kamar ba shi ya koya musu ba. To zan install a gaban ku saboda ku fahimta da abin da zan gaya muku. Sai ka taɓa shi kamar haka. Alhamdulillah, kamar da kuke kallo, yanzu application ɗin ya gama shiga. To ya za mu yi mu je mu sita shi? Sai mu koma free ɗin wayar mu kamar haka. Bacin ka kuma free kamar haka, sai ka daga taɓa menu. Bayan ka taɓa menu, sai ka sako ƙasa a hankali. Kun ga misali, ga shi application da muka ɗauko. Wannan shine application da muka ɗauko. Kun ga shi kamar haka ko? Sai ka buɗe shi kamar haka. A nan zan koya muku yadda za ku seta application ɗin ya aiki kenan. Ga shi ya tambayar ka notification access, sai ka kunna shi kamar haka. Bacin ya kaka nan gurin, ga wani guda aka ce "On seen online status", sai ka kunna shi, ka ce on. Bacin ka kunna shi kamar haka, zai baka wannan allow din, sai ka kunna shi kamar haka. Bacin ka kunna shi, sai ka koma baya. Idan ka koma baya, gashi yanzu yana tambayar ka storage access misali, sai ka kunna shi kamar haka. Bayan ka kunna shi, sai ka taɓa wannan allow din. Bayan ka kunna shi, gashi nan ya nuna maka ka zaɓi wannan irin yaren da kake so ya kasance akan shi wannan application naka ɗin kenan. To bacin mu yanzu mun zaɓi English, wannan shine yaren mu, mun zaɓi English, sai mu taɓa next kamar haka. Bacin ka taɓa, to gashi nan ina maka tambayoyi, sai ka ce da shi next. Gashi nan sai ka taɓa, zai turo maka talla a cikinsa, sai ka taɓa wannan cancel ɗin kamar haka. To gashi nan yana maka welcome. Yanzu misali, bacin ya buɗe, za ka ga yanzu saƙonni ba shigo ba. Za ka ɗan jira shi ne haka yi dogon searching. Idan ya searching, dukkanin saƙonninka za su hauro zuwa nan gurin kenan. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo, mun buɗe shi wannan Unseen ɗin kenan. Gashi ne maka welcome, ka taɓa welcome ɗinsa kamar haka. To sai ka da baya. Yanzu misali, bari mu gani, ku ɗan dakata, za ku ga saƙonnin namu suna haurowa a hankali. Kuna kallo ko? Kun gani ko? Gashi nan daga WhatsApp Business ina saƙonni guda 458. Kuna kallo ko? Wannan gashi nan wani ina tambaya ta yaya zai buɗe WhatsApp. Gashi nan ina tambaya ya za a wannan misali. To kun ga yanzu duk saƙon da ka gan shi a nan gurin, za ka iya buɗe ka karanta shi ba tare da shi wannan mai saƙon ya san ka buɗe ba. Kuma a nan ɗin da kuke kallo haka, a yanzu haka ɗin nan gashi a nan online nake, to amma a can duk wanda yake chatting da ni offline yake gani na. Sannan Shi daɗin daɗawa, kun ga nan gurin ɓangaren chatting ne zalla, nan gurin iya chatting ne kaɗai, nan gurin iya chatting ne. A ce duk mutanen da suka turo maka da chatting, to a iya nan gurin, to nan gurin iya chatting kawai ke nunawa. Idan kana so ka buɗe wannan media, ɓangaren wannan ɓangaren voice recording ko ɓangaren bidiyo ko ɓangaren hotuna an turo maka, sai ka taɓa nan gurin. Idan hotuna kake suka duba na mutane, saboda mu yanzu muka saita shi ne, mutane ba su fara turowa ba, yasa wancan tsohon chatting ɗin mai nuna mana. Amma daga saita shi, abin da ake nufi a nan gurin, idan ka saita shi a yanzu yanzu, to duk hotuna da aka turo maka na baya bai turo su a nan ba, amma duk wanda za a turo su nan gaba, to idan aka turo su zaka iya zuwa nan gurin ka buɗa su ba tare da shi wannan mutumin da ya turo hotunan ya gani ba. Sannan kuma bacin nan, nan ɓangaren videos ne su ma, mutum idan ya turo maka videos, nan ma zaka iya zuwa nan gurin ka zo ka buɗe videos ɗin ba tare da ya gane ba. Bacin ɓangaren videos, ga gurin ɓangaren wannan audios, misali ɓangaren audio kenan. Idan mutum ya turo maka da sako na voice recording ko wani abu da sauransu, in ka zo nan gurin, kun ga yanzu gashi, kun ga yanzu ga wani yanzu ya turo min wannan voice recording, kun gani ko? Ga wani yanzu ya turo min voice recording ta nan gurin, zan iya buɗewa wannan saurara ba tare da sannan wannan na buɗe ba. To mana kuma ɓangaren status ne. Kun ga nan ɓangaren mun ɓangaren media kenan, nan ɓangaren chatting, nan ɓangaren media, to kuma nan ɓangaren shi kuma ɓangaren status ne. In ka taba shi kamar haka, duk wanda ya status a cikin abokanka, idan na hotuna ne zai nuna maka a nan gurin, idan kuma status ɗin bidiyo ne sai ka taɓa wannan videos ɗin. Idan ka taɓa status ɗin videos nan gurin, duk wani mutum da ya sa status na bidiyo za ka gan shi a nan gurin. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka karanta saƙonni kuma ka hau WhatsApp online ba tare da kowa ya san ka hau ba. A nan gurin zaka iya zuwa ka karanta duk wani misali, ka ga wani ya tambaya ta, muna tashin da shi akan cewa yana son buɗe masa YouTube channel misali. To sai nake so in buɗe shi wannan saƙon nasa in karanta, ba na so misali san ina online, sannan kuma zan iya karanta saƙon ba tare da gane ba, sai in buɗe shi kamar haka. Kun ga yanzu gashi nan na tambaye shi cewa ina da email address ne, yake cewa eh, ina da shi. To misali sai yake tambaya ta nawa ne kuɗin buɗewa yake tambaya ta. To misali kun ga a nan gurin na buɗe yanzu na karanta saƙon nasa, to amma shi a can ba zai ganna online ba ko ba zai san na hau na buɗe na gani ba. Sannan kuma a nan gurin kamar da idan ina so masa reply, misali yanzu gashi yamin online, yamin sako ta shi wannan WhatsApp ɗina kenan. To sai nake so ina so masa reply ta nan gurin akan cewa misali nake son masa reply, nake son tura masa sako da cewa kaza nake buɗewa ko kuma a kyauta nake buɗewa da sauransu. To idan na rubuta ta nan gurin na tura masa, shi a can zai ga cewa tabbas yayi sako an tura masa, amma bai ganna online ba. Misali kun ga wannan saƙon ina yin cewa ina buɗe na karanta, to ina so in bashi amsa, to sai in tura masa nan gurin. Idan ko ba son bashi amsa kawai, to sai in duba saƙon sai in karanta ba tare na kula shi ba. Shi a can ba zai ga cewa na hau ba kuma ba zai ga cewa na buɗe saƙon nasa na karanta ba. To dai ga can dai abubuwa da yawa dai. Wannan shine hanyoyin da zaka bi ka buɗe chatting na wani wanda ya turo maka a WhatsApp ba tare da ya gane cewa karanta ba. Ina fatan dan Allah bidiyon na da Allah ya maka daɗi. Idan wannan ne farkon zan kawai ina baka taɓa ta ba sai dan Allah yana so ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna min ƙarar sanarwa ta yadda za ta da abin da dora zai sami sa zuwa gare ka. Idan kana cikin channel ina da Allah ka kalli bidiyon ka danna min alamar like, hakan zai sa ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.